Fitar da shi matsala. Idan ya kasance baya buƙatar taimakon ka na hannu da hannu, to ya kana mashi maganganu, kana bashi shawarwari. In baya ɗauka, to ko da baƙan magana ce ka jefa masa, saboda ya yi ƙoƙari ya hoɓɓasa ya magance matsala, saboda idan ta ishe shi, ko ka ƙi ko ka so, sai ta faɗo kanka. To yanzu dai kuna kallo, ko matsalar tsaron da take shafar mu kowa ya sani. Sannan gashi yanzu 'yan gudun hijira ƙarawa da ƙaro ga sunan kulli yaumin ba su da wurin ɓuya sama da Nijar. Haka 'yan Burkina, kuma kowa na ji na gani, yau kusan soja 70 da wani abu gwamnatin Burkina ta ce an kashe mata. Kuma duk 'yan gudun hijirar su kafatanin su babu inda suke zuwa sai a Nijar. So mu da kuke kallo, ba wai muna goyon bayan matsala ta ci gaba da faruwa a Mali ko kuma muna abin nan. A'a, duka yawanci hukumomin suna gayin gaskiya ne, wanda dalilin wannan gayin gaskiyar da ba sa so, da mutanen Mali ba sa so ko na Burkina, suke ƙara shiga ƙalubale na matsaloli. Amma za mu iya cewa alhamdulillah yanzu sun fara hankalta, tunda na ga.